A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaib wa shahada falil lima yurid, wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka. Ga mu cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa mun zo har goman ƙarshe cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa. Wannan yana nuna mana cewa kwanakin mu karewa yake yi. Wanda ba su yi ɗamara ba game da watan Ramadana, to su ƙara ɗamara a wannan goman ƙarshe. Na san da yawa daga cikin 'yan uwa sun riga mu gidan gaskiya a cikin goman farko da goma na biyu. Wayanda Allah subhanahu wata'ala ya taimaka cikin ikon sa da kudurarsa suka ga wannan goman ƙarshe, ba kawai ganin goman ƙarshe ne za a yi ba, a'a, illa ɗamara, ɗamara wajen ƙara ibada. Mun san irin abubuwan da yake cikin goman ƙarshe. A goman ƙarshe ake samun Lailatul Qadari a wutarin dare, watan ko 21, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 27, ko daren 29. Wannan ya kamata musulmai mu yi ɗamara. Da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu musulmai, ba zaɓa muka yi ba, ganin daman Allah ne, kuma ni'ima ne daga cikin ni'imomin Ubangiji wanda ya mana. Don haka kar mu gajiya, domin akwai abun mamaki da yawa. Abin da mutane suke yi shine, idan har watan Ramadana ya kama, goman farkon nan, sai a ga masallaci ya cika makil, masallaci daga cikinta har waje, gwanin sha'awa. Idan aka zo aka shiga goma na biyu, sai a fara baya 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 baya. Wani lokacin an zo a goman ƙarshe da ya kamata a sake ɗamara wajen ibada, a lokacin kuma ake zubarwa. Wani abun mamaki, sai a ga ana zubarwa, ibadan da ya kamata a yi ma an daina yi. To a wannan goman ƙarshe ake shiga itikafi. Wannan itikafi da ake shiga ibada ne wanda ake ƙauracewa gida a koma masallaci, masallacin da ake a sallar Juma'a, a je wurin, a je a zauna a yi wannan ibada. Ibada ne wanda ake yin sa ba a samu wuri ana surutai ba, ana ƙaurace iyali ne saboda a samu nutsuwa wajen ganawa da Ubangiji. Ibada ne wanda ake nafilfili, ake karatun Alkur'ani, ake zikirin Allah subhanahu wataala. Kuma dama mun san Allah ya ce, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ashe ba da zikirin Ubangiji da ambaton Ubangiji ba ne zukata suke samun nutsuwa? Wannan itikafi ba maza ne kawai suke yi ba, mata ma suna shiga itikafi. Amma mu sani cewa shi wanda zai shiga itikafi, tunda zai tafi ya je ya samu nutsuwa ne, wasu suna itikafin ma na kwana ɗaya, wasu suna yin na wayannan kwanakin 9 zuwa 10, wasu kuma suna yin abin da bai kai wannan ba ma. Amma duk wanda zai je itikafi ya tsarkake niyyarsa. Dukkan abin da za mu yi, daga azumin da muke da sauran ayyuka duk da za mu yi, mu tabbatar da muna tsarkake niyyar mu akan wannan ayyuka. Ba kawai haka za mu tashi mu je kara zube kawai don na ga ƙawata tana yi ko wani yana, don a ce ni ba ni kara zube ba da ibada, mu je kawai mu je mu zubar. Mun san yadda riya take. Riya ƙanin shirka ne. Ya kamata mu san wannan, mu gyara ayyukanmu, mu tabbatar za mu yi don Allah. Kai da zaka tafi, ka tabbatar ka yi sallama mai kyau da iyalinka. Kar ka zamanto wurin masallaci wurin gudu ne, zaka gudu ka bar su da ciyarwa, ka bar su saboda ba ka son ka ba da cefane, ka san ba za a barka ba, sai ka kama hanya ka koma cikin masallaci, ka je ka zauna, ka bar gida suna fama. Abu na biyu shine, wasu za su koma cikin masallaci, ya je ya koma kawai sai ya je ya ɗauki waya kuma ya zame masa abun magana. Ya je ya zauna, yana so ne ya samu hutu yadda zai haɗa calculations ɗin office ɗinsa ko wani abu, sai ya koma cikin masallaci ya je ya zauna. Shi ba itikafi ba, bai ma san me ake yi ma maganar itikafi ba, ya je ya zauna yi. Wani kuma zai je maganar siyasa ne, za a je a zauna a wurin, sai a zauna a ci gaba da yi, wai an je itikafi. Kulli yaumin ina faɗa, kar mu riƙa yin abin da ba mu san ilimin sa ba, mu je mu faɗa. Duk abin da aka ce maka ibada ne, to mutum ya nema yadda zai wannan ibadan kafin ya ce zai je yi. Mutum bai san ko zai shiga wannan masallaci ya dawo ba. Guda nawa aka samu sun tafi itikafi sai gawansu aka fito da shi daga masallaci? Guda nawa? Sun fi a ƙirga. Kai da zaka tafi da gidanka, ka samu ka yi sallama mafi alkhairi da iyalanka. Abin da ka bar musu, ka roƙe su su yi haƙuri da shi, ko da ba yawa, su yi haƙuri da shi. Idan tana da shi, za ta taimake ka. A yi rabuwan daɗi, ba kawai ka ke da Allah ni karki dame ni, zan tafi itikafi, kaza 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 kaza. Ai ba haka magabatan suka yi ba, ba haka magabatan suka yi ba. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Sa'an nan kar mu bar gida kara zube, a ce an bar gida kara zube babu kowa, an fita ga baki ɗaya an kama hidiman masallaci. To wannan ba daidai ba ne. Mu sani cewa wannan aiki ne na ibada, nutsuwa ake yi, a yi ibadodi daban-daban daban-daban. Sa'an nan mu kula kar a zo kuma ana kawo abinci, ana kawo abinci daban-daban. Wasu mutane abin da suke yi, in aka kawo musu abinci sai su bar mara daɗi, su je su ɗebi mai daɗi su je su ci. Waɗannan duk da muka gani abincin, kowa na ƙoƙari, kowa na ƙoƙari. Ko a ce ana jiran na wane, a kawo abincin wane a wulaƙanta ma wane. A'a, mu sani cewa akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninmu. Wata rana wanda ya samu na masaran ko Ko na dawan ko me ka mu daure mu ci. Karamci ne da kima wajen ɗan uwa ya kawo abinci masallaci, a taimake shi a ci a yaba. Shi ma yana neman lada ne, bai rena abin da yake da shi ba, bai ɓoye ba, ya kawo ne don a yi mu'amala tare, don kuma a hayi haɗaka a cikin wannan ladan. Allah subhanahu wataala ya gadan da mu. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin wannan goman ƙarshe. Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin bayinsa wanda za mu shiga bajet ɗin Allah a wannan daren Lailatul Qadar. Allah kuma ya sa ya tarar da mu muna cikin ibada, kuma muna cikin wanda Allah ya yarda da mu. Da wannan nake cewa fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.